Shin ko ka san irin shirin da aka yi ma ƙasashen AES? Idan amsar ka ta kasance a'a ce, to bari in gaya ma. Wani sabon shiri ne wanda ƙasashe da dama suka haɗa kai suka yi ma ƙasashen yankin Sahel, ba don komai ba domin dakatar da wannan yunƙuri na ci gaba da ƙasashen suka ɗauko, wanda zai taimaki ƙasashen kuma zai sanya idan wasu ƙasashe ya buɗe. Na sani za ka ce wannan abu ne a bayyane yake kuma kowa ya sani. To abin da zai sanya ka fahimta shine zan hoto maka shi hili da kuma yadda ake tsara abubuwan. Magana ce zan mai kai tsaye akan abin da ya faru a ƙasar Mali a ranar 25 ga watan 4 shekarar 2026, wanda shine makasudin labarin. Tarin ƙungiyoyi ko al'umma masu ɗauke da makamai wanda aka shirya su a ƙarƙashin jagorancin wasu ƙasashe daban-daban, wanda zan lissafo maka sunansu ɗaya bayan ɗaya ba tare da jin tsoro ko kuma shakku ba. Kamar yadda bayanai suka hoto ko kuma binciken mai nuna mana, wasu ƙasashe wanda suka haɗa da ƙasar Ukraine, ƙasar France da wasu ƙasashe na yankin EU. Idan na ce EU ina nihin Tarayyar Turai. Su ne suka shirya tawaga mai ƙarfin gaske wadda suka bata makami da kuma ƙarfi ko kuma adadin jama'a masu yawa, wanda aka ƙiyasta cewa daga 10,000 zuwa 12,000 shine adadin jama'a da wannan ƙasashe suka shirya ko tawagar da suka shirya a ƙarƙashin jagorancin wasu jami'ai na ƙasashen France da Ukraine wanda suke aiki a ƙasashen Afirka. Baya da haka kuma an gayyato ko tattaro wasu daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, inda aka zuba musu kuɗi masu yawa. Daga ciki akwai ƙungiyar Azawad da kuma ƙungiyar IC da kuma wasu ƙungiyoyi makamantan wannan masu ɗauke da makamai, musamman ma masu tada ƙayar baya a yankin Sahel. Su ne aka shirya kai tsaye, inda aka yi basaji, aka yi amfani da wasu hanyoyi daban-daban, wato kala-kala, wajen watsa su a cikin manyan wurare ko kuma muhimman wurare na ƙasar Mali. Inda a ranar jiya ko kuma 25 ga wannan watan na huɗu shekarar 2026 aka shirya al'amarin. Da misalin ƙarfe 5:30 na sanyin safe, aka ba su umarni inda suka farmaka ko suka buɗe wuta ga wasu muhimman wurare, ciki har da hilin jirgi ko kuma babban sansani na hilin jirgi na Bamako, wanda wannan shine farkon labarin. An ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa tsakanin ɓangarorin guda biyu wanda kowa ya san da wannan. Sai kuma bayan da jami'an tsaro na ƙasar Mali suka mayar da martani ko kuma suka lashe takobin kan cewa babu wani makasudi ko kuma ɗan halakin da zai iya zuwa ya kawo hari kuma ya tsira da ran shi a ƙasar Mali. Hakan ya sanya a wurare daban-daban jami'an tsaron ƙasar Mali da wasu na ƙasashen Afirka, musamman ma wanda suke aiki na tsaro da tabbatar da haɗin kai na ƙasashen Afirka, musamman ma na AES wanda suke aiki a nan Mali da kuma na ƙasar Rusi, sun mayar da martani kai tsaye inda suka fatattaki ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. A ƙasa da awa 2 an tabbatar da cewa jami'an tsaron na ƙasashen AES da Mali da kuma ƙasar Rasha wanda suke aiki a nan ƙasar ta Mali sun yi nasarar kawar da sama da mahara kimanin 1,000 a ƙasa da awa 2. Wato akwai kimanin 200 daga Bamako, 500 daga Kidal, 200 daga Gaya da kuma wasu wurare daban-daban wanda aka bayyana a wasu rahotanni da suka fito a ranar yau. Baya da haka kuma an kama wasu da dama daga ciki wanda an kama su da ransu, wanda su ba a ma bayyana adadinsu ba domin suna da matuƙar yawa, da motoci musamman ma véhicule blindé da wasu motoci Land Cruiser da wasu makamancin wannan irin wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka hau suka yi amfani da su wajen kai farmaki. Wato sama da motoci 80, su babura ba a ma lissafawa. Wannan shine yake ƙara nuni irin ƙwarewar da yake akwai wajen aiki na jami'an tsaro ko da kuwa an zo musu cikin ƙurarren lokaci. Sai matakinmu na biyu kuma, mun shi an kawo hari, to ta ya ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai masu wannan adadi suka yi nasarar shigowa muhimman wurare kuma cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da jami'an tsaro sun ankara ba? Abin dibawa ne, dole ne a zargi jami'an tsaron ƙasar Mali, musamman ma masu amfani ko kula da wurare mashiga na birane. Eh, gaskiya ne an yaudare su ta wasu hanyoyi. A bayanan da muka samu dai, ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun yi amfani da wasu hanyoyi daban-daban wanda suka ringa shigowa cikin birane. Wasu suna shigowa ɗaya-ɗaya, wasu kuma sun ɗauki tsawon lokaci a wuraren, wato a ringa tara su ɗaya bayan ɗaya kafin wannan rana ko kuma ranar 25 ɗin ta zo. Baya da haka kuma adadi mai yawa sun shigo cikin manyan birane na ƙasar ta hanyar amfani da kaki na sojoji na ƙasar Mali da kuma wasu katin shaida wanda aka buga musu daga wasu ƙasashen ƙetare. Wannan shine hanyoyin da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka yi amfani da su suka shigo lokacin da ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 dai suka buɗe wuta bayan da aka ba su umarni. Akwai hanyoyi da dama wanda aka bayyana cewa su ne ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka yi amfani da su wajen shigowa sansani ko manyan birane na ƙasar.
Tabbas wannan yaudara ce, kuma kowane lokaci idan makamancin wannan abu ya faru, dama ce ga jami'an tsaron ƙasashen IAS su ƙara ɗaukar darasi kuma su ƙara ɗaukar karatu, musamman ma ƙara shiri akan wannan mutane wanda ba su so su ƙasashen sun ci gaba. Tsawon shekara da rabi ƙasashen IAS suka raba gari da ƙungiya ko kuma ƙasar Ukraine bayan da aka zarge ta kai tsaye da taimaka ma ƙungiyar Azawad wajen makamai da wasu kayayyaki wanda ƙasashen suka zarge ta, kuma duk da ta muzanta, amma ƙasashen ba su wato muzantawa ba ta wanke ta daga zargin da ƙasashen suke mata ba. Wannan babban abu ne wanda ya ƙara bayyanawa a hili kan cewa wato ƙungiyar nan tamu ta IS ta hango abin da ta hango akan ƙasar Ukraine tun kafin a zo wannan mataki. Duk da haka, jami'an tsaron ƙasar Rusiya sun yi aiki ƙwarai da gaske, aiki cikin hikima da ƙwarewa, inda suka taka rawar a zuwa gani. Wato wannan abu da aka yi, wato wasu abubuwa ne wanda suke ƙara nuni ta wasu ɓangarori daban-daban. Idan da har wannan yunkuri nasu ya cimma, wato sun farmaki fadar shugaban ƙasa General Assimi Goita, babban gurinsa shine kifar da gwamnatin shi da mamaye muhimman wurare, ciki har da hilin jirgi da kuma manyan sansani na jami'an tsaro inda ake ba da umarni na kai ɗauki ko agajin gaugawa a lokacin da ake da buƙata. Sai kuma babban abin da ya ƙara bayyanawa irin abin da ya sanya ƙasar Ukraine take wato bakin rai bakin fama wajen ganin cewa ta yaƙi gwamnatin ƙasar Mali. Idan muka diba da mun sani jami'an ko wato ƙungiyoyi ko kuma mu ce tawagar sojoji na ƙasar Rasha tana da ƙarfi kuma tana aiki yadda ya kamata a ƙasar Mali, duk da cewa an dakatar da wasu yarjejeniyoyi shekarar da ta gabata, amma har zuwa wannan lokacin suna aiki a ƙasar Mali yadda ya kamata. Wato suna iya ƙoƙarin su ne domin su ga sun nuna gazawar ƙasar Rasha a taimakawa da take ma ƙasar Mali wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wanda tana ganin wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da suke kawo ma ƙasar Rasha kuɗaɗen shiga, take ci gaba da yaƙar su a wannan fafata da ake a yaƙin su na wato wanda yake akwai tsakanin ɓangarorin guda biyu. Su kuma Tarayyar Turai ƙudurin su ko gurin su akan ƙasashen IS ne gabaki ɗaya, musamman ma yanda aka yi watsi ko suke ganin ƙasashen suna ci gaba da farfaɗo da kowace irin suma da tattalin arziki da ci gaban ƙasashen suka yi fama da shi tsawon lokaci. Idan ya kasance ƙasashen sun kai babban matakin da ake so, to ba shakka wasu ƙasashen Afirka za su iya bauɗewa kuma za su iya bin sahu ko su goyi bayan ƙungiya ko ƙasashen na IS a nan gaba. Ko da ko shugabannin ba su ba, to mawuyacin abu ne al'ummar ba su bore ba suka nuna lalle dole an yi tahiya. Wannan shine abin da ya sanya suke iya ƙoƙarin su domin su ga sun lalata wannan tahiya. Ita ƙasar Faransa a nata kowa ya sani abin a bayyane yake, kowa ya san babban dalilin da ya sanya take wannan yaƙi. Yaƙi ne take domin ta rayu ba don komai ba. Sai a ɓangaren hanyoyin da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka yi hare-hare, wato mudiba mataki na uku kenan. Su dai ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun yi amfani da kayayyaki na hare-hare da dama kamar yadda bayanai ya nuna mana. Kama daga bindigogi da amfani da wasu ƙananan jirage wanda aka ƙera a ƙasashen Turai, wato wanda ake iya ɗarma musu abin fashewa ko kuma a makala musu abin fashewa a tada su daga wuri mai ɗan nisa, a yi amfani da wannan damar domin a sako shi ya fashe a inda ake so ya fashe. Ba shakka sun yi amfani da wannan damar kuma sun jaza babbar ɓanna ga wasu muhimman wurare wanda gwamnati take amfani da su. A ɓangare ɗaya kuma an bayyana cewa akwai mutane farar hula wanda wannan hari ya shafa, wanda da dama akwai wanda suka ji ciwo. Haka zalika su ma ɓangaren jami'an tsaro, amma duk da haka ba a bayyana wani adadi mai yawa ba, amma dai an tabbatar da cewa wannan abu abu ne wanda ba shi ba ne ba wanda ya fi komai tsananci. Wannan shine a taƙaice ko kuma yadda al'amarin ya gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu. Jami'an tsaro sun tabbatar da cewa a halin yanzu komai da komai yana cikin kulawa. Duk da cewa wasu bayanai sun yi nuni da cewa a yau ma an ringa samun wasu hare-hare, amma ba wai yana nihin an farmaki wurin ba ne ba. Jami'an tsaron ƙasar Mali su ne suke ci gaba da bin sawu ko kuma lungun da ake zargin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun lallaɓe, musamman ma domin samun tsira lokacin da jami'an tsaron sama da na ƙasa na ƙasar Mali suka mai da martani. Wato jami'an tsaron a halin yanzu na ƙasar Mali sun watsu a wurare daban-daban na faɗin ƙasar, kuma suna ci gaba da tafiya da wato suna ci gaba da tafiya da bin ɗaya ɗaya ko ɗauke ɗaya ɗaya ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda aka tarwatsa suka kasa komawa mafakarsu ko kuma maɓoyarsu. Aiki dai bai ƙare ba, ba shakka. A ƙarshe kuma za mu ƙara bayyana mana da cewa ƙasar Mali ta sanya awoyi 72 a matsayin dokar hana fita, wato daga misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe. Wannan lokaci ne wanda jami'an tsaro za su yi aiki kai da kafaɗa domin ganin sun yi abin da ya kamata wajen yaƙi da duk wani abin da ake zargi marasa kyau.
Kuma za a iya amfani da wannan damar wajen daƙile kowace irin barazana ko kuma wani yunƙuri na wasu wanda ake zargin su da shigowa domin su ci gaba da yin aika-aika a cikin ƙasar. Wannan shine ake cewa ɓarawo ya rantse kuma mai kaya ya rantse. Mu dai a yanda muka ɗanɗana rayuwa cikin incin nan, babu wani abin da zai sanya mu iya rayuwa cikin ƙasƙanci. Za mu rayu ko da kuwa na minti ɗaya ne a matsayin cikakkun 'ya'ya. Kuma rayuwa ko da shekara nawa ce ba tare da inci ba, ba mu marmarinta kuma ba mu buƙatar ta. Insha Allahu za mu ci gaba da yaƙi da gwagwarmaya domin ganin mun kare martaba da ƙima na ƙasashenmu. Wannan shine abin da shugabanninmu suka ɗora mu a kai, kuma babu abin da zai sauke mu a kan shi matuƙar muna shaƙar numfashi. Fatan mu da roƙon mu da addu'ar mu shine Allah mai kowa mai komai ya ci gaba da kare ƙasashenmu, ya ci gaba da ba duk wasu wanda ba sun ci gaban mu kunya, ya sanya mara mu su yi kunya. Duk wani wanda yake ƙoƙarin ya ga ya tarwatsa ƙasashen AES, to Allah ya tarwatsa mana shi ko da kowa ne ne. Wannan shine babban fata da muke, kuma insha Allahu wannan fata da ƙudiri namu nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan zai cika. Babu yanda za a sha wuya sai an sha daɗi. Kowace irin gwagwarmaya muna shirye mu fuskanta in dai domin inci ne da ci gaban ƙasashenmu. Mu yi gwagwarmaya domin mu gyara ƙasashenmu, bayanmu ko kuma al'umman da za su zo bayanmu su yi alfahari da irin gwagwarmayar da muka yi domin samar da cikakken inci a cikin ƙasashenmu. Allah ya taimaki ƙasashenmu, ya ba mu nasara, ya kare mu daga kowace irin barazana na maƙiya.
Déclarant un deuil national.
Ƙasar Mali ta yi cikakken bayani akan mutuwar General Sadio Camara, ministan tsaro na ƙasar kuma tsohon mayaƙi ko kuma mu ce tsohon jagora da kuma mai horar da jami'an tsaro a ƙasar ta Mali. A wata sanarwa da aka karanto a kafar yada labarai ko gidan talabijin na ƙasar Mali ORTM a ranar yau, an tabbatar da abin da ake yadawa akan wato kwanta dama ko kuma wato haɗuwar da shugaban runduna ko ministan jami'an tsaro na ƙasar Mali General Sadio Camara ta kasance. Da farko dai a sanarwar da aka karanto a gidan talabijin na ƙasar, an bayyana ko kuma an ayyana ranakun gobe 27 zuwa 28 a matsayin ranaku na zaman makoki ko kuma na zaman shimami na rashin da ƙasar Mali ta yi akan wannan hari ko kuma barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda ya faru a sahiyar 25 ga wannan wata da muke ciki. Kamar yadda suka bayyana da daga gobe, wato ko kuma mu ce daga nan da 0 ko kuma mu ce ƙarfe 12, zaman makoki zai fara a ƙasar ta Mali, inda za a yi ƙasa ƙasa da tutoci, wato za a yi ƙasa ƙasa da tutoci domin nuna jimami da rashin da ƙasar ta yi na babban jarumi wanda ya sadaukar da komai nashi domin kare ƙasa. Sai kuma a sanarwa ta biyu ko kuma mu ce a shafi na biyu a sanarwa, inda suke cikakken bayani akan yadda batun wato rasuwa ko kwanta damar shugaba kwamishin tsaro na ƙasar Mali General Sadio Camara ta kasance. Kamar yadda suka bayyana da kungiyoyi masu ɗauke da makamai sun kawo hari a ranar Asabar da misalin ƙarfe 6 ko kuma dai sun ce da sahe, inda suka yi amfani da abubuwan fashewa bayan da suka cusa ma wata mota aka yi mata turin shiga ka mutu ko kuma mu ce wato a matsayin yar kunar bakin wake, inda kai tsaye aka aika ta gidan shi, inda ta je ta tarwatse abubuwan fashewa suka fashe a cikin gidan shi. Lokacin da yake cikin gidan akwai wato wasu iyalan shi daga ciki, kuma duk abin ya ritsa da su. Wannan shine yadda ta kasance da kwanta dama na shugaba ko ministan tsaro na ƙasar ta Mali. Wannan shine yake tabbatar da abubuwan da aka ringa yaɗa ba kafofin yaɗa labarai, duk da cewa akwai rahotanni wanda suka nuni da haka tun tuntuni, amma mawuyacin abu ne ko kuma mu ce hanyar lahiya a fita da shekara gare da muka jinkirta. Da sunan hukumomi na ƙasar Mali, shugaban ƙasa General Assimi Goita da kuma ministoci na ƙasar suna isar da saƙon ta'aziyya musamman ma ga wanda wannan abu ya ritsa da su da kuma iyalai ko yan uwa na General Sadio Camara da wasu wanda wannan abu ya ritsa da su. Ana fata Allah mai kowa mai komai ya ji kansu, ya sa kwanciya ta zama hutu a gare su, kuma Allah ya ba ma wato yan uwansu da mutantaninsu wato haƙurin rashin wannan jaruman mutane da ƙasa ta yi. Ba shakka wannan babban rishi ne wanda ƙasa ta yi, kuma ƙasa ba za ta taɓa mancewa da irin gudunmawar da wannan jarumi ya ba da wajen ci gaban ƙasa, musamman ma inda sai dokar da duka abubuwan shi ko kuma jin daɗin shi da ma rayuwar shi baki ɗaya wajen ganin ƙasar wannan ta samu cikakken inci wanda za ta yi amfani da shi wato a tsawon lokaci. Baya ga shugaban gwamnati yana ci gaba da isar da saƙon shi kai tsaye ga yallai na shi ko kuma fami na General Sadio Camara akan jajanta musu da kuma ƙara bayyana musu kan cewa wannan rishi ba su kaɗai suka yi rishi ba, ƙasa ce ga baki ɗaya ta yi rishi, domin babban jarumi ne wanda yake da muhimmanci ga ƙasa, kowane ɗan ƙasa yana alfahari da shi. Baya da haka kuma shugaban ƙasan ya yi jinjina ta musamman ga jami'an tsaron da suka yi ruwa suka yi tsaki suka ga wannan yunkuri na wasu ƙasashen ƙetare ko masu ƙoƙarin ganin sun lalata ƙasar Mali bai cimma ruwa ba.
Ya bayyana su a matsayin manyan jarumai wanda ƙasa take alfahari da su a kowane lokaci, kowane daƙiƙa, kowane minti. Domin bisa gudunmawarsu da sadaukarwarsu ne ya sanya ƙasar take zaune da ƙahonta a wannan lokaci. Ya tabbatar da cewa bisa yarda da kuma irin wannan jarumta tasu, ba shakka babu wani abu wanda zai iya samun ƙasar. Wannan abu ne wanda wato jarumtarsu abubuwa ne wanda abu ne wanda ya kamata a yaba ƙwarai da gaske. Baya da haka kuma ya yi jinjina ta musamman ga wasu ƙawayen ƙasar Mali wanda suka taka rawar a zo a gani wajen daƙile wannan hari ko kuma yunƙuri na wasu ƙasashe ko wasu al'umma na ganin sun ɓata tafiyar ƙasar Mali ko kuma sun yi duka abin da ya kamata su yi domin su ga sun lalata ƙasar Mali. Wannan sako ne wanda ya fito daga bakin shugaban ƙasa, shugaban riƙon ƙwarya, General Assimi Goita, a ranar yau, wato Lahadi 26 ga watan 4 shekarar 2026. General Kamara mutum ne wanda ƙasa ba za ta taɓa mancewa da shi ba, bisa irin gudunmawa da ya ba da da gwagwarmayar da aka yi da shi wajen ganin an kafa wannan ƙasa. Allah ya kare ƙasar Mali, Allah ya ƙara kawo zaman lahiya a ƙasashenmu na Afirka. Su kuma a ƙasashenmu na su kuma wanda wannan hari ya ritsa da su har suka yi har ya zamanto sanadiyar kwanta damar su, Allah ya ji kansu, ya sa kwanciya ta zamo musu hutu. Sanya wannan shine ƙarshen wahalar can ya zamanto musu hutu. Wannan shine abin da aka karanto a kafar yaɗa labarai na talabijin na ƙasar ta Mali a matsayin sako ga al'ummar ƙasa akan irin abin da yake faruwa ko kuma irin yaɗa jita-jita ga daga ƙarshe dai ƙasar Mali ta tabbatar da wannan batu na cewa Janar Sadio Kamara ya kwanta dama. Muna fata Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ta zama hutu a gare shi.